Ne a yi zanga-zanga na saba wa dokar ƙasa ne? Ita zanga-zangar lumanan babu ita ne a constitution? Wai ko in janye ko kuma a rabu. A to me ne a ciki? Wannan huɗuba saƙonni ne take ɗauke da su ɗaiɗai har guda biyar. Allah ya sa lokaci ya wadace mu wadda zan isar ko na fuskantar da waɗannan muhimman saƙonni guda biyar. Saƙo na farko ina fuskantar da shi ne zuwa ga masoyana da makusantana da kuma ɗalibaina da sauran mutanen da muke alaƙa da su ta yau da kullum. Saboda a cikin waɗannan satuka guda biyu, musamman ma wannan satin, ko shakka babu, wato an shiga wani yanayi wanda ni a da'awa ban taɓa fuskantar yanayi irin wannan ba. Da yawa daga cikin makusantana da masoyana da ɗalibaina sukan nuna min damuwarsu da kuma juyayinsu da kuma tsoronsu da kuma fargabarsu game da abin da yake fitowa daga bakina na gaskiya. Suna ji mun tsoron me zai je ya dawo. To ina son in ja hankalinsu, kuma Allah ya sa wannan saƙon ya je kunnuwansu baki ɗaya, kuma Allah ya sa ku masa kyakkyawar fahimta. Ina so in tabbatar muku wannan fa dama shine sha'anin gaskiya. Haka gaskiya ta gada, tana ja wa ma'abaucinta kowane bala'i. Gaskiya tana iya afkar da ma'abaucinta cikin kowace irin fitina. Akwai da yawa waɗanda sun rasa dukiyoyinsu a sanadin gaskiya, saboda kawai sun tsaya tare da gaskiya, sun mara mata baya, sun goyi bayanta, sun rasa dukiyarsu. Akwai waɗanda sun rasa iyalansu saboda sun tsaya tare da gaskiya. Akwai ƙololuwa ma waɗanda sun ma rasa rayukansu, kamar yadda kullum muke buga misali da Sheikh Ja'far, Allah ya ji kansa, da Sheikh Albani Zaria, Allah ya gafarta musu. Ba wani abu ne ya sa suka rasa rayuwarsu ba illa tsayuwarsu da jajircewarsu wajen bayyana abin da yake na gaskiya. Kuma wannan rasa ransu da suka yi, ba su yi asara ba. Wanda duk ya rasa ransa saboda ya faɗi wani abu na gaskiya, iya abin da ya fahimta, iya abin da ya gane, iya abin da ya riska na gaskiya ya bayyana shi, sai wannan gaskiyar ta jawo ya yi hasarar dukiyarsa, ko ya rasa wani iyalinsa ko wani makusancinsa, ko kuma ya rasa ransa, bai yi hasara ba. Haka Allah ya ce: "Wallazina qutilu fi sabilillah falan yudilla a'malahum, sayahdihim wa yuslihu balahum wa yudkhiluhumul jannata arrafaha lahum." Saboda haka a gaskiya dama idan za ka faɗe ta ko za ka bayyana ta, to ka sa a ranka ka ji ka gani dangane da duk abin da za ta ja maka. Kuma ni ba yaro ba ne ƙarami, sannan ni ba kidahumi ba ne, sannan ni ba bagidaje ba ne, sannan kuma ni ba jahili ba ne. Don haka duk abin da zan faɗi, na san me nake faɗi, na san kuma iyakokina. Kuma duk abin da zan faɗi, kafin na faɗe shi sai na bi shi, na dawo kansa, na nanata, na tabbata wannan abin da zan faɗi, ma yalfizu min qawlin illa ladayhi raqibun atid. Yadda na tsaya gaban mutane na faɗe shi a nan duniya, haka zan tsaya a gaban Allah na maimaita shi. Idan gadara ta ɗalibai ne, zan je in maimaita shi a inda babu ɗaliban. Idan gadara ta wasu ne suka tsaya min, zan je maimaita a inda ba sa nan. Idan ina jin ga wasu mutane wanda in wata barazana ta fuskanto ni za su iya kare ni, zan je in tsaya a gaban Allah ranar da za a ce: "Ha antum haula ijadaltum anhum fil hayatid dunya, faman yujadilu Allah anhum yawmal qiyamah amman yakunu alaihim wakila." Na san zan je in tsaya. Saboda haka duk abin da zan faɗa, na yadda cewa wannan matsayar da yanzu nake kai ba matsayar wasa ba ce, ba wurin wasa ba ne.
Wuri ne na ka bayyana iya abin da ka sani na gaskiya. Idan baka shirya haka ba, to kar ka zo wajen, sai kai naka waje. Amma in dai ka yadda ka zo, ka yadda ka tsaya ka fuskanci mutane, ka ce za ka gaya musu abin da Allah ya ce, abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, to ka tabbata za ka gaya musu abin da yake na gaskiya ne. Kuma ka ji ka gani, duk abin da wannan gaskiyar za ta haifar maka, ko duk abin da wannan gaskiyar za ta ja maka, ka sa a ranka ka ji ka gani, dama gaskiya za ta iya ja maka fiye da haka. Yanzu ka duba mutanen da suke ma 'yan dimokuraɗiyya ne, su ba wai a da'ira suke ko gwagwarmaya suke ciki ta addini ba, za su fito su faɗi abin da suke ganin a fahimta su shine gaskiya, kuma su ji su gani, su ce sun tsaya akan wannan abin da suka fahimta na gaskiyar, ko da wannan zai jawo musu cikas ko tasgaro. Na ga maganganun da Sanata Ali Ndume ya yi a fadar mai martaba Sarkin Borno, Shehun Borno, ya burge ni. Kaga gwagwarmaya ce ta dimokuraɗiyya, ya fito aka gan shi a gidan talabijin yana magana kan abubuwan da suke faruwa, wadda wannan ya jawo ya rasa mukaminsa a majalisa, kuma aka nemi ya janye. Kaga ƙarshe maganar da ya zo ya yi a masarautar Shehun Borno, abin da yake cewa ya ji ya gani, kuma ba zai ja da baya akan wannan abin da ya faɗa ba, kuma baya nadamar faɗinsa. To wannan haka ake son idan ka faɗi gaskiya ka tsaya a kanta, ka sani cewa komai za ta iya ja maka. Za ka iya rasa wani matsayi da kake da shi, za ka iya rasa wani mukami da kake da shi, za a iya maka barazana wa dukiyarka, za a iya maka barazana wa iyalinka, za a iya maka barazana ga rayuwarka, za ka kuma iya rasa rayuwar taka ma gaba ɗaya. To wannan yana cikin abin da gaskiya ke jawowa. Amma in har ka tsaya akan gaskiyar, ka sani wal aqibatu lil muttaqin, ka sani wal aqibatu lit taqwa, ka sani Allah yayi alkawari sai ya tabbatar da gaskiya da ya ce liyuhiqqal haqqa wa yubtil al batil walau karihal mujrimun. Saboda haka a cikin bayyana gaskiya da tsayawa akan ta akwai jarrabawa, kuma dole sai Allah tabaraka wa ta'ala ya jarrabe mu dan ya ga cewa da gaske muke ko ba da gaske muke ba. Saboda haka wato ko shakka babu, a wannan zamani da muke ciki da gaskiya ta yi karanci, kuma aiwatar da gaskiya ya yi karanci, idan har ka tsaya ka jajirce kan abin da ka fahimta na gaskiya, ka ce ba gudu ba ja da baya, to ka sani cewa za ka fuskanci ƙalubale kala-kala. Kuma ƙalubalen nan ba wai daga waje ba, tun daga cikin gidanka za ka fara fuskantar ƙalubale. Za a yi fito na fito da kai, za a bi ka da makirce-makirce, za a bi ka da sharrance-sharrance, za a jefe ka, za a ƙara maka maganar ka abin da baya ciki a shigo da shi, za a fassara maganar ka ba yadda kai kake nufi ba, a ce ai kaza ne. Misali, ni yanzu a cikin waɗannan kwanaki, abin da yasa nake waɗannan maganganu, saboda na yi maganganu waɗanda suka tayar da ƙura, amma duk abin da na faɗa ina nan a kansa, ba abu ɗaya wadda na yadda cewa kuskure ne. Sannan babu wani abu a cikin maganganuna wanda na faɗe shi na shaci faɗi, ba abu ko ɗaya na shaci faɗi. Duk abin da na faɗi abu ne da na yi amanna cewa gaskiya ne. To amma in na ce maka ni tun da nake a duniya ban taɓa wuce wani sati irin wanda na shuɗe masa wannan satin ba, to ban maka ƙarya ba. Saboda zunzurutun ƙalubale, akwai waɗanda ba su sanni ba sun sanni, akwai waɗanda ba su da alaƙa da ni sun kulla alaƙa da ni, akwai waɗanda ba ni ba har iyayena da kakannin kakannuna sun yi wa addu'a da fatar alkhairi, akwai waɗanda sun yi ta bayyana min suna so na, suna ƙaunata saboda Allah, akwai waɗanda suke cewa suna son in ba da dama in buɗe ƙofar su yi alaƙa da ni, cikin ɗalibai, cikin malamai, cikin sauran mutane. Duk na samu wannan. Sannan na fuskanci kuma zunzurutun ƙiyayya, ƙiyayya waɗanda ba za ta misaltu ba. Na fuskanci zunzurutun hassada, hassada wanda ta haifar da tarabbus. Idan na wuce ana leƙawa, in na dawo ana leƙawa, wai yana nan har yanzu ba a kama shi ba, wai har yanzu ba a kwamashe shi ba, wai har yanzu ba a naɗe shi ba. A to ka zo ka naɗe ni mana, tun da kai wannan shi kake buƙata, zo ka naɗe ni. Ka ɗauka ina tsoron naɗewan ne? Wallahi da ina tsoron wani abu da ba zan faɗi abin da na faɗa ba. Kuma duk abin da na faɗi ba ƙarya. Kuma akwai waɗanda sun faɗi ninkin ba ninkin ɗin nawa.
Akwai waɗanda in ka ce taɓargaza, su taɓargazar ma suke. Ni fa yanzu duk ta taburzar da ake, ba fa kalma ɗaya da na fito na faɗe ta wanda na ce mutane ku fito ku yi zanga-zanga. Ni fa iya abin da na bayyana cewa na yi ga abin da yake haifar da ita. To abin da na ce shi yake haifar da itan, ƙarya na yi? Shaci faɗi na yi? Ka taɓa ganin ci gaban rayuwa da ƙoshi da samun titina ya jawo ana cewa za a yi zanga-zanga? Ka taɓa ji an ce za a yi zanga-zanga saboda abinci ya yi yawa? Ko za a yi zanga-zanga saboda ruwa ya yi yawa? Ko za a yi zanga-zanga saboda tattalin arziki ya yi ƙarfi ya yi yawa a rage shi? An taɓa yin zanga-zanga saboda wadata? Me yasa jiya ba a maganar yau ake yin ta? Ni abin da kawai na ce kenan, abin da yake jawowa matsi ne. Ita bai kamata a kalle ta ba, result ce ta wannan matsin. A me da hankali wajen wannan matsin, ya za a yi a kawar da shi. Wannan su ne in shi ne abin da na faɗa. To kaddara ma in ma sharrin kake ji da shi cewa ne a yi zanga-zanga, na saba wa dokar ƙasa ne? Ita zanga-zangar limanin babu ita ne a constitution? Akwai malaman da ina mimbarin suke hawa suke cewa ai, amma ni duk wanda ba ƙiyayya ce ta rufe masa ido ba, an san matsayata. Matsayata ba ta saba da matsayar duk wani malami da ka sani na Ahlus sunna ba akan zanga-zanga. Ba wanda yake da'awar zanga-zanga tana da kyau, kuma a magana ta ma na faɗa ba abu ba ne mai kyau, amma daina kallanta, mai ke jawo ta. Idan kana so a daina maganar ta, magance shi. Nawa shine maganar da na yi. Wannan maganar kuma ba zan daina faɗar ta ba, domin gaskiya ce, ba ƙarya na yi ba. Amma fa maƙiya sai suka ɗau wannan maganar suka juya ta, suka yi min sharri cewa ai yana cewa ai zanga. To in ma cewa ne ai zanga zanga saba constitution ne, ba ga masu cewa ai zanga zanga ba cikin malamai da cikin yan dimokuraɗiyya da wane ne suna nan, hadis wala haraj, ka shiga ga suna a media ji me yasa su baka magana akan su? Sai ni he na tsone maka ido saboda ƙiyayya ce kawai da hasada. Kuma wallahu min wara'ihim muhit, wallahu min wara'ihim muhit. Saboda haka wato a wannan ya jawo ce ne na ce yayi yawa, wanda na ga dole in ba wa makusantana da masoyana da suke ta ka rufe bakinka kai shiru. Wai mutum sai ya zo isa muka ce abin da kake faɗa gaskiya ne, amma ka shiru ka daina faɗa, ai ba a san gaskiya, tunda ba a so ka daina. Kamar fa kawai kamun gwari gwari yafi ka haƙura da malantan nan ka koma nanaye, ba wani ƙalubale a cikinsa, ka yi kai sha'anin ka. Amma dai malanta za ka wallahi sai ka faɗi gaskiya. In ko ba kai ba, ka jira ka saurari Allah. Saboda haka wannan tafarkin tafarki ne na ka faɗi abin da kai amanna. Wannan abin da na faɗa tun daga bakina har zuciyata, kuma bacci nake hadda min shari, kuma na yadda titsiye ni a gaban Allah a yi min hisabi akan haka. Wannan abin da na faɗi haka yake, gaskiya ce wanda ba mai inkarinta sai munkiri. To saboda haka wannan ya jawo matsaloli sosai ƙwarai da gaske na hasada da rigingimu, wanda kamar yadda na ce dama gaskiya komai za ta iya raba ka da shi, wanda yana cikin abin da ya ɓata mun rai har na gamu da wata takarda ma da aka kawo mun, waɗanda muke ta'awun tare a harkar da'awa. Wai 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 aka zayyana wasu abubuwa guda uku, wai ana tuhuma ta da su. Wayannan abubuwan guda uku, wai ko in janye ko kuma a rabu. A to me ne a ciki? Ai duk wata santa da za a haɗu a yi gwagwarmayar da'awa, mutum shi yake daga santa, ba santa ce take daga mutum ba. Duk mai da'awar da ya amsa sunan mai da'awa shi yake kafa santa, ba ita santa ke kafa shi ba. Saboda haka ni tun farkon da'awata, tun ban ma san, ban gama gane ma hakikanin ma'anar da'awa ba, ban san ciwon kaina ba, dama ban liƙe da wani ba, ko wata ƙungiya ko wata cibiya, ban liƙe da ita ba. Ina jin kawai na shirya zan yi da'awa, na haɗu da wani ko ban haɗu da shi ba, na yi alaƙa da wani ko ban yi ba, na sa a raina zan yi da'awa. Kuma in duk mutanen da nake rabu da su, nake tare da su a yau, zan rabu da su, wallahi ba zan daina da'awa ba. Dan kasancewa marucin kan dutse ne, ban fito ba sai da na shirya. Billahi lazi ko kurkuku ka kai ni zan yi da'awa. Na sa a raina da'awa aiki na ne, na shiga cikinta, na mata shiga sojan badakare, so no going back. In dai maganar da'awa ne, ta zama jini na. Saboda haka ba wanda zai mun wata barazana. Wai abu ukun kuma abin takaici, abin da nake ga kamata ya aban award a kansu, wai su ne wai ake cewa wai in janye. Ai wannan bari in maka maganar Larabawa, duna zalikal maut. Na rantse da Allah, almautu ahwan akan in janye akan wannan, mutuwa ta fi mun sauƙi.
Wai na farko, wai case ɗin Deborah, hassada ce kawai, wani mahassadi wanda ya isa ni a gaba kuma ba zai iya kai ƙarshe na ba da izinin Allah. Saboda kamar yadda masu waƙa suka ce, wa iza arada Allahu nashra fadilatin duwiyat ataha laha lisana hasudi, laula ishti'alun nari fi ma jawarat ma kana yu'rafu dibu arfil udi. Shi mahassadin nan taki yake zuba maka. Duk abin da na faɗa, in dai ya yi tasiri, to sai ya lallaɓo ya shigo da sharri. In bai yi tasiri ba, abun ko mai haɗari ne, in bai yi tasiri ba haka ji bakin sa. Amma in dai magana ta tafi viral, to shike na rigima ta tashi. Kai dan me kai zaka faɗi wannan magana? Dan me zaka faɗa mutane su yadda har abin ya musu tasiri? Shikenan, shine hasadarsa, sai shiga ta kulle kulle. To wai abu na farko, wai abin Deborah fa da ya faru tun 2002, 2022 a Sokoto, wannan da ta zagi manzo Allah, matasa suka hasala suka kashe ta. Na yi magana a lokacin, na ce Allah yana bin lauyoyi bashi su tafi birnin Sokoto don ba da kariya ga wa'annan matasa. Ita gwamnati, duk laifin da kai, ai gwamnati ma tana baka lauya. Ba fa cewa ne jama'ar gari mu tashi a tafi Sokoto ba, lauyoyi na ce. Lauyoyi ba su ne suka san doka ba? Ba su ne suke zuwa su tsaya a mutum ba? Lauyoyi fa na ce ana gayyatar ku. Amma wai wannan maganar wai shikenan sai wani ya zo juya ta, saboda dama ita gaskiya ba za ka yi faɗin ta ba sai ka zama jajirtacce, baka da tsoro. Ai wannan maganar ISS za su iya tuhumar mutum a kanta, za a iya wannan ɗin mutum. To mu yanzu tunda muna da alaka da shi, an tuhume shi, mu ma tuhumar ta shafe mu. To saboda haka a kalubalance shi. To wannan maganar ko za a mutu a tashi ina kanta. Na ce Allah yana bin lauyoyin musulmi bashi su bi hakkin wa'annan matasan, kar a zalunce su. Wai sai abu na biyu, wannan ta'awun da na haɗa, na ce al'umman musulmi da tare da saɓanin ɓangarorinmu ya kamata mu samu murya ɗaya da za mu na magana da ita wajen bin haƙƙinmu namu na mu duka. Ba fa ce ne wannan ya zama wannan ba, kowa yana kan abin da ya fahimta yana bautawa Allah da shi. Amma akwai matsalolin da suka shafe mu a matsayin mu da muke rayuwa a matsayin al'umma ɗaya a gari ɗaya ko a yanki ɗaya. Idan kowa yana magana a ɗaiɗaiku, wannan ya ce, wannan ya ce, ba za mu yi nasara ba. Amma in muka fito da murya ɗaya, to za mu samu damar kwato haƙoƙinmu. Shi ne fa haɗuwar. Wannan ma wai laifi ne. To wannan ma duna zalikal maut. Wallahi duk mutumin da ya ji zai rabu da ni akan wannan, ya ma makara, mu rabu da shi. Saboda abin da na yadda gaskiya ne. Ni ba da'awa ne ta haɗewar ƙungiyoyi ko aƙidu ko kuma maja ba, kamar yadda maƙiya Allah suke yaɗawa. Kuma wannan shi bai da wata fassara ne, sai dai ka ce masa haɗin kai, amma asalinsa ta'awun ne, taimakekeniya. Mu ringa taimakekeniya da juna kan matsalolin da sun shafe mu mu duka. Wannan abun fikira ta ce, fikirar wasu ne daga cikin malamai, idea ta ne, ideyar wasu ne daga cikin malamai. Amma ku sani, dukkan wasu mugaye cikin wannan al'ummar ba sa santa. Miyagun malamai waɗanda su ba su yadda a haɗin ba, ba sa so. Miyagun 'yan siyasa waɗanda suka sa ƙabilanci a gaba da azzalumai masu danne al'umma, duk ba sa so. Kuma za su iya amfani da wanda yake da irin rigar ka malami dan ai fito na fito da kai. Yanzu fa malamai da kake gani da suke da riga irin taka, ko in wani abu ya taso, sharrin da za su bi ka da shi wasu lokutan, wallahi jahilin da yake yawo a titi ba ruwansa da addini ma ba zai maka irin wannan sharrin ba. Me ne a cikin wannan? Kai ai ba cewa aka yi dole ba. In kana da wannan ra'ayin, shikenan kai. In baka da shi, bari. Ai ba wanda ya ce dole ne. Dama taimakekeniya ne, ala asasi qaulihi ta'ala: wa ta'awanu alal birri wat taqwa wala ta'awanu alal ismi wal udwan. Kuma wannan yanzu ba zai hana yau in na ga wani abu da yan dariƙa suke yi wanda ya kamata a yi wa raddi, na yi wa raddi ba. Su ma in suna da abin da za su yi raddi a ɓangare na su yi. Wannan kuma bai shafi wannan taimakekeniyar ba. Matsaloli ne waɗanda suka shafe ni, suka shafe su, mu yi taimakekeniya don mu fuskance su. Shine kawai, fala aqalla wala aksar. Wannan ba zan daina faɗinsa ba, kuma ina kan wannan har gobe. Sai na uku, yanzu wannan maganar da na yi wanda yanzu ake cikinta, cewa ni ba na kallon zanga-zanga ita ce matsala, a'a, mu kalli me ke jawo ta. Wai wannan ma wai shi ma wai bai kamata ba, wannan ma wai bai kamata ba, saboda haka kana kaza kaza, ai sai a dinga maka barazana, mukamin ka na kaza shikenan an sauke ka. To ni yanzu akwai wani mukami da zai bani tsoro? Akwai wani mukami da zai tsorata ni? Kowane iri ne, bai ban tsoro, wallahi baya bani. Shi yasa bana wasa da sana'a, na riƙe sana'a gyangen.
Saboda in tsaya da kafafuna in faɗi abin da na fahimta na gaskiya. Kuma gudun wannan shi yasa ba mu shiga ƙungiyoyi ba, saboda in a ƙarƙashin wata ƙungiya kake yanzu nan wata a turo wata saikula a kanka a ce to maza maza a yi kaza, a yi kaza. To wannan gaskiyar kuma ba gudu ba ja da baya. Saboda haka duk abin da ka ji na jajirce a kansa, na fahimce shi a matsayin gaskiya ne, na yadda in rabu da kowa a kansa, na yadda in sa kafar wando ɗaya da kowa. Ai a Allah ake ba a wani ba. Saboda haka duk wata cibiya, ba ma wai Ali ibn Abi Talib, kowace cibiya ni in na shiga cikin ta ji nake ni na mata alfarma, ba ita ta min alfarma ba. Idan na batta ba ni na ragu ba, ita ta ragu. Don ko me ta min, ni abin da nake mata shi yafi yawa. Don mutum shi yake kafa cibiya, ba cibiya ke kafa mutum ba. Kuma ba Allah ne ya ce wa mun jingina da wata cibiya ba. Kuma Allah ba zai tambaye ka me yasa baka jingina da cibiya kaza ba. Harka ce ta taimakekeniyar da'awa. Idan zai juya i koma harka ta cin dunduniya da rigima, batta ka je ka yi abin da zai fishe ka. Dan Allah ba zai tambaye ka me yasa baka yi aiki da cibiya kaza ba, amma Allah zai tambaye ka me yasa ka ci naman dan uwanka, me yasa ka ci mutuncin dan uwanka. To haduwar dama an yi ne dan a taimaki juna wajen a isar da da'awa. Idan haduwar ta zama rigima, hanya ta cin mutuncin juna, to barin ta shi ya fi alkhairi. Barin ta shi. Mu abin da muka yi imani da shi, musulunci Allah ya saukarwa Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama, shine kawai dole ka bi shi. Amma kowane abu kana iya jefar da shi gefe guda, shi dai musulunci ne baka isa ka ajiye shi ba. Amma duk wata ƙungiya da kake ciki, dama fitar ka a ciki ma shefi. Duk wani organization da kake ciki, babu laifi kai aikin ka a ciki, ƙungiya ce, organization menene, amma fa idan zai hana ka ko ya tankware ka, ya rage maka yancin ka na faɗa ka faɗa abin da ka fahimta na gaskiya, to a hirɗinka ka bashi ya fi maka alkhairi. Da haka wannan abin da nake kai ba san rai ba ne, ba kuma wai son zuciya ba ne, kuma ba wanda nake shakkar karo da shi ka'inan mankana, kowaye shi na shirya karo da shi akan wannan. Kuma ba ma wai karo ba, na shirya rasa raina. Wallahi tallahi a cikin wa'annan kwanakin na kai matsayin da ina jiran mutuwa ma ta zo ta ɗauke ni. Mutuwa ina jiran ta zo ta ɗauke ni. Ba na shakkar, ba na tsoron ina sauka a mimbarin nan ayi janaza ta. In ina tsoron haka, Allah ya hana ni abin da nake nema. In dai abin da na fahimta gaskiya ne, to na yadda in mutu a kansa. So da kar wani ya ɗauka wai zai rena mun wayo, ko ya mai da ni kamar wani bagidaje, ko ya ce wai zai zare mun ido, ko ya mun burga da wani abin duniya. Ƙarya yake, bai isa ba. Balle ma abin duniya ne, abin duniyar da ni ma ina iya ba da ninkinsa. Allah bai banni matsiyaci ba dan in samu damar da zan faɗi gaskiya. To wannan shine saƙona na farko. Da haka masoya na su kwantar da hankalinsu, ni su daina ji mun wani tsoro. Wannan layin shine tafarkin da muka zaɓa wa kanmu, kuma in mun mutu a kansa ba mu koma baya ba, ba mu yi asara ba. Wannan buɗaɗɗen saƙo ne zuwa ga koma wane ne. Sannan saƙona na biyu saƙo ne zuwa ga wato ga al'umma baki ɗaya game da addu'a. Addu'a bisidikin wa ikhlas. Ka san za a ce ayi addu'a, ayi addu'a, amma fa ba yi muke ba. Shi ne maganar gaskiya. Mutum zai ce kawai ayi addu'a, da za ku yi sallah ka tambaye tsakaninka da Allah bayan sallar nan ka yi addu'a sai ka ji bai yi ba. To muna yin addu'a da gaske, ba da wasa ba. Mu ringa yin addu'a ga wannan ƙasa, makomata Allah ya zaunar da ita lafiya, duk fitina Allah ya kiyaye. Saƙona na uku, kira zuwa ga mahukunta game da wato a alkawarin da suka yi. Kun dai ji a kwanakin nan yadda aka yi ta kaiwa ruwa rana, yadda hankalin mahukunta ya tashi da yadda saƙonni suka yi ta fitowa cewa suna sane da halin da ake ciki, da kuma alkawuran da suka ɗauka cewa duk kiraye-kirayen nan da ake wanda a kansu ake so a fito a kalubalanci hukuma, wadda matasa suka ce sun ji sun gani za su fito, hukuma ta ce duk za ta duba kuma za ta yi, kamar yadda na ji daga bakin ministan watsa labaru. Kuma jiya Alhamis malamai na dukkan bangarori sun haɗu sun je sun ga shugaban ƙasa. Kaga wannan ma yana ƙara tabbatar da ta'awun. Duk malamai na bangarori kuma an gansu ga sunan a shasha, an gansu a wayoyi, duk na bangarori sun haɗu. In yanzu mutum ɗaya ne ya je, za a samu wannan natijan ne? Saboda haka sun je sun ga shugaban ƙasa, ya musu alkawari cewa zai yi. To wannan alkawarin da hukuma ta ɗauka, muna kiranta cewa lalle ta gaggauta aiwatar da su, saboda kowa ya yarda cewa ana cikin matsi. Sannan sako na huɗu, ina fuskantar da shi zuwa ga mawadata, kamar yadda tun huɗu ba ta farko dama gaba ɗaya akan mawadata na yi ta. Ku sani cewa fa loma ɗaya a cikin mayunwaci ya fi gina masallaci 1000. Ku san wannan, loma ɗaya a cikin mayunwaci ta fi gina masallaci 1000.
Shi masallacin ba sai da rai za a yi sallah a cikinsa ba. Sannan ku sani cewa loma ɗayan nan da za ka ciyar da mabukaci ya fi gina Ka'aba da kuma suturce ta soyuwa a wajen Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ku sani cewa loma ɗaya a cikin mayunwaci ya fi ka kwana kana sallah, ya fi ka rataye takwabinka ka hau doki ka fita yaƙi na ɗaukaka addinin Allah. Yin loma ɗaya a cikin mayunwaci ta fi ka dawwama kana azumi don neman kusanci da Allah, sai ta fi kusantar da kai zuwa ga Allah. Saboda haka mawadata, ku kiyaye wannan da kyau, inda duk Allah ya ba su dama, masu babban hali da masu ƙaramin hali da masu matsakaici, kowa ya yi abin da zai iya don mu rage wannan damuwar da ke damun mu. Sakona na ƙarshe zuwa ga 'yan uwana matasa, wato su lura da abu uku. Abu na farko, a guji fushi, don matasa sun yi fushi yayi yawa, kuma Annabi ya ce la taghdab, domin fushi mabuɗi ne na kowane irin sharri. Saboda haka ku sako daga wannan tsananin fushin. Na biyu, a bisa alkawuran da hukuma ta yi, kuma wannan ina faɗinsa domin Allah, bisa alkawuran da suka ce sun yi za a duba waɗannan abubuwan, to ya kamata kuma ku zuba musu ido ku gani. Ai an ce rana ba ta ƙarya. Tunda har suka ce a ba su lokaci, sun san da damuwar su, da kansu sun fito sun faɗi, sannan malamai sun je wajen su sun ƙara jaddadawa, malamai sun fito an yi hira da su, sun gaya wa duniya ga abin da mahukunta suka ce. To ya kamata matasan nan su ɗaga ƙafa, su zuba ido su ga yadda abubuwa za su je su dawo. Wayannan alkawuran yaya? Ita kuma gwamnati muna kira gare ta da ta yi ƙoƙari ta ga ta cika wannan alkawuran. Abu na uku, ya kamata wayannan matasa na ƙasa wanda suka ɗau zafi su dinga kyautata zato. Kar dan wani ya fito ya faɗi ra'ayinsa, sawa'un cikin malamai ko cikin 'yan jaridu ko cikin 'yan siyasa, kawai ka masa mummunar fassara ta yadda zaka halatta wa kansa zaginsa da cin mutuncinsa. Idan muka buɗe wannan ƙofar, ba yadda za a yi mai nasara. Za mu dawo bayan abin da ake mana na danniyar, kuma muna ta rigima da junanmu, wanda wannan kuma zai ƙara buɗe mana wata ƙofar sharri. Saboda haka yana da kyau muna kyautata wa mutane zato, kuma mu zama muna da faɗin ƙirji na karɓar ra'ayin da ya saba wanda muke kai. Idan kai ra'ayinka fitowa shine mafita, to idan wani ya ce a'a, kar ka fito, ka yi haƙuri, kar ka masa mummunan zato. Yanzu kaga wayannan kalmomin da na faɗa, to sai ka samu wani kawai ɗan bana bakwai sai ya je kawai ya faɗi abin da ya ga dama, shi ya karɓi kasansa, ya yi kaza, an bashi ya dafe. To irin wa'annan maganganun wadda suka ginu akan shaci faɗi da muna na zato ba za su taɓa haifar mana da alkhairi ba. Saboda haka yana da kyau matasa su lura da waɗannan abubuwan guda uku. Kuma dai uwa uba, addu'an nan da na faɗi, lalle ya kamata ya zama addu'ar da gaske muke. Yanzu alal misali, wannan sallar da zamu yi, kowa ya sa a ransa in yayi sujada zai gaya wa Allah matsalar da muke ciki da kowane yare. Ka sa a ranka a cikin sujadarka, a zaman tahiya, za ka yi addu'a: matsalar da muke ciki, Allah ya yi mana, Allah ya yi mana. Dukkan matsalolin da suke damun mu, suke addaban Najeriya, muna roƙon Allah ya kawo mana ƙarshen su. Dukkan abin da ke ci mana tuwo a ƙwarya, Allah ya kawar mana da shi. Dukkan waɗanda su ne silar lalacewar ƙasar nan, silar ɗaiɗaicewar al'amura, Allah ka fi mu sanin su, Allah ka mana maganin su. Ya Allah, muna roƙonka ka kawo mana ɗauki, ka kawo mana mafita. Wannan tsananin talauci da yunwa da fatara da ke addabar al'umma, mutane suna kwana da yunwa, suna cikin halin kaka na kayi, wanda kowan mu shaida ne akan haka. Allah, ba dan halin mu ba, Allah ka kawo mana mafita, Allah ka kawo mana ɗauki, Allah ka ba mu kyakkyawar makoma a wannan ƙasa. Dukkan waɗanda suke so su ga wannan ƙasa ta lalace ko ta ɗaiɗaice ko al'amuranta sun dagule, Allah, a fili suke ko a bayyane, Allah ka mana maganin su. Allah ka rufa mana asiri duniya da lahira. Allah ka taimake mu da taimakonka, Allah ka agaje mu da agajinka, ka nuna mana gaskiya ka ba mu ikon bi, ka nuna mana kure ka ba mu ikon kauce masa, ka ɗaukaka musulunci da musulmi. Ya Allah, ka zaunar da wannan ƙasa lafiya. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. قوموا إلى صلاتكم.
To a ƙarshe muna roƙon Allah Subhanahu wa Ta'ala ya mana gamdakatar, ya ba mu dacewa duniya da lahira. Wa sallallahu wa baraka ala nabiyina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallam. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.